Dalili na na yin buy a ita wannan market ɗin, bari ɗan muku wani ɗan ƙaramin karatu. Wanda mun ka diba yanayin structure na kasuwar, gata tana downtrend ne. To but so idan mun ka diba, abin da ya sa na yi buy a shi wannan gold ɗin, dalilai na na yin buy a nan wurin shine idan mun ka diba a kasuwa, idan muka diba a nan ƙasa, nan ƙasa ta yi demand zone nan wurin, wanda yake so idan a 30 minutes, a 30 minutes, sorry, ga 30 minutes ta yi tana demand zone ne, tana demand zone gashi nan nan wurin haka. Kuma sannan da ta zo sai ta zo nan demand zone, sai ta dawo nan ta zo. To idan mun ka diba a nan da ta zo nan wurin, gashi ta mana engulfing candlestick, wanda yake idan mun ka diba gashi nan wurin ga candle ɗin nan, wanda yake wannan dogon candles ɗin shi ya nuna mana cewa kasuwa za ta je, za ta strong buy, wanda kuma wannan ta ɗan yi rejecting, ta ɗan dawo, wanda za ta koma ta yi buy. To shi a dalilin da ya sa na yi buy a nan, saboda wannan candles ɗin shi ake ce ma engulfing candlestick, wanda yake kuma dalili na kuma na biyu. To a lokacin da kasuwa take downtrend, downtrend muka diba, to ta zo nan demand zone, to ta dawo tana son ta je up trend, tana son ta je up trend. Yanzu dan da ka diba nan, wannan ɗaya, wannan biyu, ya kamata a ce ta sake wani nan, nan wurin wani nan uku, so sai ta cigaba tafiya. To sai ta nuna mana wannan candles ɗin na alama bearish ne za a tafi, za ta yi long strong buy. To shi a dalilin da ya sa na yi buy. To amma sai kasuwa ta juya mana, babu komai, da haka sai mu haƙe gaba insha Allah.